Wadda shi yasa za mu ga a ƙarƙashin ita wannan ruwaya ɗin da muka yi magana akan ta ɗazu, wacce ta shahara daga Imam Sadiq salamullahi alaihi, wanda ya zama da cewa yana cewa la jabra wala tafwid walakin amrun baina amrayn. Za mu ga an tambayi shi Imam Sadiq ɗin akan to menene wannan, sai ya bada wani misali wadda wannan misalin ne yana da kyau mu karanta shi, mu gan shi. Misalin da Imam Sadiq salamullahi alaihi ya bayar a ƙarƙashin wannan ita ruwaya ɗin, wadda shi wanda bayan Imam Sadiq ya faɗi wannan maganan na la jabra wala tafwid walakin amrun baina amrayn, to sai me ya zama na cewa shi wani daga cikin sahabbansa a wurin sai yake ce masa wa ma amrun baina amrayn, to menene shi wannan amrun baina amrayn ɗin? Jai sai imamu yake cewa mithlu dhalik, misalin haka shine rajulun ra'aitahu ala ma'siyatin fanahaitahu, kaman mutum ne ka ganshi yana aikata wani abun da yake mara kyau, yana saba wa Allah madaukakin sarki, sai ka hana shi, sai ka ce ka bari, wannan abu ba shi da kyau, wannan abu ba mai kyau bane. Falam yantahi fataraktahu, sai ya ƙi ya bari, sai ya ci gaba da aikata abun da yake aikatawa na mara kyau na zunubi. Fataraktahu, sai ka bar shi. To ka ce ya bari, sai ya ƙi, sai ka bar shi. Lura da kyau. To anan sai imam yake cewa fa fa'ala tilka al-ma'siya, sai zama da cewa ya aikata wannan saɓon da yake so ya aikata din, wanda ya zaɓi ya aikata din, ka hana shi yake bari. To sai yake cewa falaisa haythu lam yaqbal minka fataraktahu kunta alladhi amartahu bil ma'siya. Ana bai zama da cewa ta yadda kai tun da ka riga ka hana shi ya ƙi hannuwa sai ya aikata, ba zai zama kai ka umurce shi ba. Ma'ana tun da ka hane shi ya ƙi bari, to sai a ce kai ka umurce shi? Kai ka umurce shi ba. Kaman haka ne, Allah madaukakin sarki ya halicce ka, kana da zaɓin ka aikata mai kyau, ka aikata mara kyau, sai ya hane ka da aikata abu mara kyau, sai ka je ka aikata, sai ka ce shi ya sa ka dole? Lura da kyau, wannan misali ne da Imam Sadiq salamullahi alaihi ya bayar akan wannan mas'ala din, ta yadda mene misali yakan kusanto da abu ka fahimce shi a fili. Da haka sai yake cewa falaisa haythu lam yaqbal mink, bai zama da cewa ta yadda bai amince da magananka na hana shi aikata sabo ba ya hannu, yaki hannuwa sai da ya aikata. To sai yake cewa fataraktahu, sai ka bar shi ya aikata din, tunda ka hana shi ya ki bari, kunta alladhi amartahu bil ma'siya, sai ka kasance kai ka umurce shi da sabon. La, ba kai bane. Haka ba haka bane. Dan haka in ka ga mutum ya aikata sabo, ba bane ya sa shi ya aikata sabo. La, Allah ya bashi dama, ya hane shi, ya ce kar ka aikata abu kaza, saboda ya san kana, ya baka ikon aikatawa, ya baka daman aikatawa, ya halicce ka ta yadda in kana so zaka aikata, amma sai ya ce kar ka kuskura, na hane ka, amma ga abun da nake so ka aikata, ka aikata. Duniyan jarabawan kenan ai. Wa illa ina maganan jarabawa alhali baka da ikon saba masa? Ya halicce ka, ya baka dama domin ya jarrabe ka, shin za ka yi masa biyayya ko kuma za ka saba masa? In ka masa biyayya, dama haka yake so, ya umurce ka da wannan. In kuma ka saba masa, ya hane ka, kai ka ki bari, ka je ka aikata. Haka ba zai zama da cewa shi ya umurce ka da wannan ba.